Mu laɓe. Jihar Katsina. Mu koma can jihar Katsina.
Yawwa, a Malam Bawa, ya ƙoƙari. Yaya watan Ramadana?
Alhamdulillah.
To madalla.
Eh, azumi ga mu cikin sa kicin kicin.
Ƙwarai kuwa.
Tafiya ma ta karɓi sauri.
Wannan gaskiya ne.
Eh, dama ina so in same ka.
To.
Kuma kai ma gashi Allah ya sa dai na ga kayo na ɗin, ban san dai inda zaka je ba.
Ai nan gidanka zan je.
Shikenan kuwa.
Nan gidanka zan je. Na je majalisar mu nan gurin da muke zama harkokin mu na siyasa. To tunda dai hankalin mai yankan kaba ya koma kan rina kuma yanzu ka san ba zama ake ba.
Eh, to kuma
Abin da yasa nake so na je gurinka.
Na'am.
Ko akwai magana?
Eh, a'a, ni a magana guda ɗaya ce.
To.
Allah ya taimake mu an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya, mu nan Katsina ta Tsakiya.
Wannan gaskiya.
Ko ba gaskiya ba?
Wannan gaskiya.
To da haka kaga yanzu kowa sai ya ƙoƙari kuma ya tafi ya je ni gurin harkar nema. Ni da so yake in salama da kai, zan koma Lagos.
Eh, kamar kaka.
Zan koma Lagos.
Akan wani dalili?
A to me zan yi? Na riga na gama.
Ai dole kai haƙuri. Har yanzu akwai ragowar soyayya da ta rage mana.
To.
Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen zuwa mu tsaya mu kafa mu tsare muka zaɓi wato ɗan takarar mu na sanata.
Haka ne.
Katsina ta Tsakiya, wato Abdulaziz Audu Soja.
Abdul Aziz Abdu Soja, magajin Matawalle.
Eh, Matawallen Katsina. Yawwa, Matawallen.
Eh, Matawallen magajin Matawalle.
Wannan gaskiya ne.
Haka ne.
Saboda haka tunda muka je muka yi wannan zaɓe, kwalliya ta biya kuɗin sabulu a Katsina ta Tsakiya, Katsina Santara kenan.
Na'am.
Sabon sanatan mu Audu Soja. Saboda haka sai mu yi haƙuri, Allah ya kawo mana ranar rantsuwa. Kaga yanzu sun karɓi certificate ɗinsu.
To.
To rantsuwa ta rage mana. Idan muka je aka rantsar da mu, muka dawo aka yi hada-hada, aka yi sharholi, aka ƙare. Sai kuma mu bi su da addu'a, kuma sai mu koma harkar neman abinci.
Eh, wannan magana haka
Ranar ma za mu iya zuwa Kanke, sai mu hau mota mu koma Lagos, ni da kai. Allah kuwa. Wannan kawai ita ce magana.
Ka san inda shi Matawalle ya burge ni?
Sai ka faɗa.
Bai rena ƙarami ko babba ko kuma mace ko namiji ba.
Wannan gaskiya ne.
Gabaki ɗaya ya fito ya ce yana godiya ga duk ɗan adam ɗin da ya fito idan gwala masa zaɓe, ya dangwala masa ƙuri'a ya ci zaɓe.
Wannan gaskiya ne.
Cikin farin ciki da annishuwa ya gode wa dukkanin mutanen da ke Katsina ta Tsakiya, kai har ma gaba ɗaya Katsina.
Wannan gaskiya ne. Har ma Katsinan gaba ɗaya.
Gaba ɗaya Katsina.
Ai lokacin da yake wannan bayanin ina gefensa.
Kana gefe.
Daga nan zaka ga Alhaji Umar. Alhaji Umar yana daga hagu.
To.
To daga nan kuma in ka duba daga gefe akwai wani mai algaita da yake ƙoƙarin zai zo gaba, ai ni ne. Ni ne wannan mai algaitar ai. Saboda haka mu tsaya mu yi haƙuri. Wannan wata na Ramadana mai albarka.
Alhamdulillah.
Mu taya shi da addu'a.
Alhamdulillah.
Allah ka riko da hannunsu.
Allah tabaraka wa ta'ala, kar ka bar shi da iyawarsa, ka iya masa.
Amin, amin.
Yanda zuciyarsa take fara, Allah ka faranta masa, ya faranta wa al'ummar Katsina ta Tsakiya.
Wannan Katsina Santara. Wannan kujera tamu. Wannan kujera tamu mu ne wa Allah madaukakin sarki godiya a jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya.
Mai alamar tsintsiya.
Eh,
A jam'iyyar mu ta APC mai alamar tsintsiya a nan birnin Katsina.
Yawwa, a birnin Katsina.
Kuma ya muku godiya, musamman jagorori da kuka jajirce kuka yi akan wannan tafiya.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya saka muku. Dalili shi aikata aikin alkhairi ko kuma taimakawa aikin alkhairi kamar kai ne kai aikin alkhairi. Mutane da yawa. To. Waya ce?
Allah ya ƙara ma daraja. Allah ya taimaki mai girma sanata. Matawallen Katsina, kujerarka ta sarauta. Sannan kuma sabon sanatan Katsina ta Tsakiya, Katsina Santara, kujerarka ta siyasa.
Katsina Santara. Haka ne.
Ka gan mu muna tare da Malam Ba masu kanwar miya yanzu nan. Yanzu za mu zo gidan Alhaji Umar naka, sai mu zo mu gaishe ka.
Gaskiya ne.
Sai mu sha ruwa a nan.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara ma daraja.
Allah ya sa gama lafiya.
Yawwa, Katsina Santara mun samu nagartaccen wakili wanda zai je birnin tarayyar Abuja ba ɗumama kujera ba.
Do Allah, do Annabi.
Ba ɗumama kujera zai je birnin tarayyar Abuja ba. Zai wakilci majalisar dattabai ta jihar Katsina, Katsina Tsakiya.
Haka ne.
Yanzu sai mu je mu ƙarasa.
Dama Hausa sun ce da mai kama kan kota.
Wannan ba wanda za a yi ta.
Eh, mu je.